Kasantar da abubuwa da ni da kun fa yakunu. Ina bin ka bashin ka kawo min tafsiri tun daga kan sahabbai har yau na wani malami da ya ce wani na iya yin amfani da kun fa yakunu ba Allah ba. Wanda wannan har zai baka damar ka ce wani ma yana yi, wani ma yana yi, wani ma yana yi.
To ga Ibn Kasir. Malam Lawan, ga Ibn Kasir, ka ce a kawo maka tafsiri. Kuma duk wannan wata faɗa ce tsakanin Lawal Triumph da wani bakadiri. Ga Ibn Kasir, ga Ibn Kasir zan kawo maka. Ce a kawo maka tafsiri tun daga sahabbai na malamai wanda suka rubuta wannan na iya amfani da kun fa yakunu. Wannan wata faɗa ce tsakanin Malam Lawal da ainihin wani bakadiri wanda suna ainihin kalubalantar Shehu Ibrahim, saboda Shehu Ibrahim ya ce qad kasani bil ilmi wat tasrifi in qultu kun yakun bila taswifi. Allah ya keɓance ni da ilimi da kuma juya abubuwa. In nace abu ya kasance, zai kasance yanzu ba tare da sai an juma ba. Kuma shi Shehu abin da yake nufi juya zuciyar bayan Allah. Duk mutumin da yake kafiri in ya zo waje na yanzu za ga na juya zuciyar shi ya zama musulmi. Duk mutumin da yake maƙiyin manzon Allah yanzu za ga in ya zo waje na juya zuciyar shi ta koma masoyiyar manzon Allah. Wannan tasirifin Allah ya ba Shehu. To da shi Malam Lawal Triumph da kuma shi Malam Habibu Gusau. Malam Habibu Gusau shi ma yayi bayani a cikin littafinsa inda yake kalubalantar Shehu Tijjani. Shehu Tijjani shi ma yayi magana akan me a cikin Jawahirul Ma'ani, inda Shehu Tijjani Allah ya kara masa yadda yake cewa, yake kawo maganan Sidi Abdulkadir Jilani, yake cewa wa amri bi amrillah, al'amari na da al'amarin Allah ne. In qultu kun yakun, in nace abu ya kasance yanzu zai kasance. To dukkan ku yanzu ka ce a kawo maka tafsiri a cikin malamai ko, to gashi wannan littafin Ibn Kasir ne. Ibn Kasir ne ɗaya daga cikin manyan manyan almajiran Ibn Taymiyyah ne. Ka duba cikin suratul Daha ƙarƙashin qala fa ma kadbuka ya Samiri qala basartu bima lan yabsuru bihi faqabtu qabdatan min asarir rasuli fanabastuha wa kadhalika sawwalat li nafsi. Idan ka duba Ibn Kasir mujalladi na 3, idan ka duba shafi cikin suratul Daha shafi na 156 daidai, zaka ga inda Ibn Kasir ya ce haddasana Ikrama anna Samiri ra'ar rasula. Ikrama ya ba mu labari lalle Samiri ya ga wannan abin aike na mala'ika Jibrilu, abin aike na Allah. Fa alqa fi rau'ihi, sai ya fada a cikin zuciyarsa, annaka lalle kai idza akasta min asri hazal farasi, idan ka ɗiba gurbin wannan saniyan, abin hawan mala'ika Jibrilu sai ya kama da saniya, ma'ana namijin saniya, qabadatan, idan ka ɗauki damƙa ƙwaya ɗaya, fa alqaitaha, idan ka jefa ta fi shayin a dukkan kowane irin abu, fa qulta lahu, ka ce masa kun, kasance, fa kana, abin dole zai kasance. Fa qabada qabdatan, sai Musa Samiri sai ya damƙe damƙe ɗaya min asarin rasuli, na abin hawan mala'ika Jibrilu, fa yabisat asabi'uhu, sai ‘yan yatsunsa gabaki ɗaya sai suka bushe. Alal kabar abu sa wannan kabadar da sai ya gane cewa wannan abu ne wanda yake in ka jefa wa mai rai yanzu nan zai mutu, in ka jefa ma abu mara rai kuma yanzu zai tashi ya zama mai rai. Falan ma zahaba Musa, yayin da Annabi Musa ya tafi lilimi kaci ganawa da ubangijinsa da shi da mutane 70 banu Isra'ila. Waktara Musa qaumahu 70 rajulan limiqatina. Lokacin da Annabi Musa ya tafi ganawa da Allah, wa kana banu Isra'ila, banu Isra'ila sun kasance kadista aro hulli ali fir'auna, sai suka aro kayan ado na mutanen Fir'auna. Faqala lahum Samiri, sai Musa Samiri ya ce musu, inna ma asabakum min ajli hazal hulli, haƙiƙa musibar da ta same ku, abin da ya same ku ya same ku ne saboda waɗannan kayayyakin ado da kuka aro. Fa ajimi uhu, ka tattara wannan kayayyakin ado. Fa jama'uhu, suka tattara wannan kayayyakin ado. Fa auqadu alaihi, sai suka kunna wuta. A fazaba, sai kayan wutan gabaki ɗaya sai ya narke. Fara'ahu Samiri, yayin da Musa Samiri ya ga haka, fa ulqiya, sai aka jifa, fa ulqiya, sai aka jefa fi rau'ihi, a cikin zuciyarsa, annaka law qazafta hazil qabada, lalle kai Musa Samiri da a ce zaka damƙe wannan, zaka jefa wannan abin da ka damƙa fi hazi, a cikin wa'annan kayayyakin ado, fa qulta, ka ce masa kun, kasance, fa yakunu, wallahi zai kasance abin da kake so ya kasance. An gane ko? Fa qazafal qabdata, na nan take Musa Samiri sai ya jefa wannan ainihin abin da ya damƙa din. Wa qala lahu, sai ya ce masa kun, kasance, fa kana ijilan, sai ya zama dan maraki, jasadan, mai jiki, lahu kuwarin, ya fito yana kuka.
Faqala hadha ilahukum wa ilahu Musa fa nasi. Sai ce wannan shine Allahn ku, wannan shine Allahn Musa. Annan Musa ya manta ya tafi ganawa da wani Allah. To gashi a cikin littafin ku an kawo maka. Wannan littafin na Ibn Kasir ya ɗalibin Ibn Taymiyyah, ka ce a kawo maka gashi. Matsalan ku Lawal Triumph ba kwa karatu. Ga abu akan matar sarki da ido da ta gani. Abu a cikin littafin ku amma kuna korewa. Ga kumfa ya kunu. Ita kalmar kumfa ya kunu ba kwa fahimtar me take nufi ne saboda ba kwa karatu. Sannan kai Habibu Gusau ka kawo gami da maganar Shehu Tijjani. Kai ma bari mu ƙara baka ilimi. Lawal Triumph ba fa tafsiri guda ɗaya ba ne. A kwanakin baya na yi karatu na kawo maka tafsirai kusan guda huɗu wanda duk sun kawo magana akan kalmar kumfa ya kunu. Yanzu na takaita ne saboda ina son in haɗa raddin guda biyu, da kai da wannan Habibu Gusau ɗin wanda yake ba abin da ya sani, littattafan da ya rubuta ma gabaki ɗaya copying ne from somebody. Ka kwafo abu ne a wurin wani a ce ya zama littafin ka, amma babu wata ingantaccen ibara ta larabci da za a ce wannan fahimtar shi ne. Kawai in ya kwafo daga nan ya kwafo a nan sai ya haɗa. Kai daga nan littafin ma ka san ma wataƙila ma ba shi ya yi mai akai. To saboda haka wannan raddi ne zuwa gare ku ku biyu. Kai Lawal Triumph ga tafsiri an baka, kai kuma Habibu Gusau da kake magana akan Shehu Tijjani. Tabbas Shehu Tijjani ya kawo a cikin Jawahirul Ma'ani. Me ya kawo? Qaulu Shaykh Abdulkadir Jilani. Ya kawo maganin Shehu Abdulkadir Jilani yadda yake cewa amri bi amrillah, ni al'amari na yana yiwuwa ne da al'amarin Allah. To duk abin da kaji an ce da al'amarin Allah, to kaga ashe shi wanda yake roƙon Allah abin ya kasance ba shine yake kasantar da abin ba. Wace kasantar da abin? Allah. Amma ba kwa ganewa. Shi yasa ya ce wa amri, ni al'amari na yana yiwuwa ne bi amrillah, da umarnin Allah. In qultu kun, in nace abu ya kasance, da me abin yake kasancewa? Da umarnin Allah, da izinin Allah. Fayakun, sai ya kasance da izinin wa? Da izinin Allah. Amma saboda jahilci sai ku ɗauko irin wa'annan maganganu na sufaye kuna canza musu ma'ana. Yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi, kuna canza kalmomi daga inda Allah ya aje su saboda son zuciya. To bari ka ji, bari mu baka ainihin cikakken karatu ya kai Habibu Gusau, bari mu baka cikakken karatu ya kai Lawal Triumph. An fahimta ko? Ma'ana zalika, ma'anan ita wannan maganar ta Sidi Abdulkadir Jilani, annallaha, ma'ana zalika annallaha, lalle Allah mallakahum alkilafatal uzma. Allah ya mallaka ma waliyan Allah wata irin kalifanci mai girma, kamar yadda Allah ya mallaka wa Annabi Adamu kalifanci. To haka waliyan Allah akwai kalifofin Allah a cikin su. An gane ko? Wayumallikuhum, kuma yana mallaka musu kalmatat takawin, shine kalman kasance. Ba tasu bace, Allah ne ke ba su. Kamar yadda ya mallaka ma turawa, yanzu za su yi jirgi sai su ce sai su gura su ce tashi, sai ya tashi da izinin wa? Da izinin Allah. To haka Allah ke ara ma waliyai kalmatu takawin, kalmar kasance. Amma ba wani wanda ya isa ya sa wani abu ya kasance ba ce Allah. Shi yasa kaji ya ce ma wa amri bi amrillah, al'amari na ni da al'amarin da umarnin Allah ne. An kai mata qalu li shay'i. Shi yasa waliyai duk za su duk sanda suka ce ma wani abu kun kasance, kana sai kaga ya kasance min hini hita kenki. An fahimta ko? To kalimatu takawin, kaga wannan kalimatu takawin, wa min al-ajabi, yana daga abun mamaki, annara ba'da atba Ibn Taymiyya, muga waɗansu daga cikin shashin almajiran Ibn Taymiyya yukaffiruna kulla qa'ilin, suna kafirta duk mai faɗa anna Allah mallakahu kalimatat takawin, suna kafirta wanda ya ce Allah ya mallaka mai kalmar takawinu. Bacin gata a wurin turawa, za su yi handset yanzu su ce ta zama ta fara magana ta fara, za su yi jirgin sama su ce ya tashi ya tashi, za su yi mota kuma su ce ta tafi ta tafi. Allah ya ara musu wannan kalimatu takawin din, amma wa ke kasantar da komai shine Allah. Ku rinka fahimtar wannan karatun ya ku wahabiyawa. Wa yaz'umuna, za ga suna rayawa anna takawina, lalle cewa abu kasance sifatun lillahi, siffa ce ta Allah, wa khassa bihi, Allah yake bacce kanshi da shi subhanahu wa ta'ala. Wa man idda ali nafsihi, duk wanda yayi da'awar yana da kalmar kasance ya kasance, fa huwa mushrikun, to wannan mushriki da a wurin wahabiyawa. Haza mujarradu za'ami, wannan rayawa ne kawai na ƙwaƙwalwa, ba rayawa ba ne na ilimi. Mujarradu za'ami, wannan tsaraitaccen rayawa kenan na ƙwaƙwalwa, ba wai rayawa ba ne na menene, na ilimi. Fakat kawai laisa fi kitabillah, wanda hakan kuma bai zo a cikin littafin Allah ba. Idan akwai yau gani mai baro ta na sa muku namba, zan ba ku daman kira kuma wani ya kira ya kalubalance ni akan kalmar takawin, a bashi karatu, a kuma a bashi karatu, a kuma a bashi karatu. Wala fi sunnati rasulillah, Babu wani hani wanda ya tabbatar da mutum mushriki ne ko a cikin sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? Babu wani nassun, an gane ko? Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam nassa, wani nassun ya ƙulu yana cewa anna takawina, lalle ka cewa kasance khasul lillahi, kai wani abu ne wanda yake bantu ga Allah shi kadai. Allah baya ara ma waɗansu daga cikin bayinsa, babu wannan nassin. Wala yudihi ahadan, Allah baya ba kowa, ba nassi ga Qur'ani, ba nassi ga hadisi. Ilam, ka sani, anna kalimata kun, lalle kalmar cewa kasance, allati yaquluha ba'du sufiya, wanda wasu shashin sufiya suke faɗa, muraduhum biha, abin da suke nufi da ita, iqa'u kulli ma yuriduna, shine faruwan duk abin da suke so, wuqu'uhu, faruwarsa, kama sabata fil hadisi, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce inna min ibadillah, lallai daga cikin wasu bayin Allah. Ga ma harfu inna ta zo, tansibul mubtada wa tarfa'ul kabar, harfu tawkid ce. Duk inda kaga inna a cikin karatu ana ƙarfafa abin da zai zo bayanta. Inna min ibadillah, lallai daga cikin waɗansu daga cikin bayin Allah, mallau aqsama ala Allah, akwai wanda in ya rantse da Allah, la'abarra, Allah zai kuɓutar da shi. Ba ma wai kasance ba, a'a, wallahi Allah sai kayi abu kaza, kuma Allah yayi abin a lokacin, Allah ya kuɓutar da shi. Gashi nan Ibn Taymiyyah al-Harrani ya kawo a cikin Al-Furqan baina awliya'ir Rahman wa awliya'ish Shaytan, ya kawo a cikin sabon manzon Allah akwai wanda yake ma Allah dole ma, Allah wallahi sai ka biya ma wani bukatarsa, kuma Allah ya tabbatar da abin ya faru. Ibn Taymiyyah ya kawo. To saboda haka shine ya kawo wannan hadisin. Ku rinka fahimtar karatu ya kuwa biyawa. Habibu Gusau, ka ji wannan maganan da kyau. Hadisin manzon Allah ne, inna min ibadillah, lallai daga cikin bayin Allah, mallau aqsama alallahi, da za akwai wanda in ya rantse da Allah ya ce Allah wallahi sai kayi abu kaza, shi ba roƙon Allah yake ba, rantsewa yake ce wallahi Allah sai kayi kaza, la abarra, Allah sai ya kuɓutar da shi kuma Allah yayi abun. Wa ya rawaito wannan hadisin? Imam al-Bukhari. Imam Muslim ya rawaito. Idan ka duba Sahihul Bukhari, mujalladi na 3, shafi na 1, shafi na 27, zaka ga wannan. Haka Muslim, idan ka duba jerin hadisi na 1675 daidai, zaka ga wannan hadisin. An gane ko? To sai ikhtalafa ulama'u, malamai sun yi saɓani fi ma'ana kun fa yakunu, a cikin ma'anar kun fa yakunu, hal huwa kitabun haqiqi, shin magana ce ta haƙiƙi, au am huwa ibaratun an sur'atut takawin, ko kuma wata irin ibara ce wacce take nuna saurin kasancewar abu. Malamai sun yi saɓani. To wa yaqulu Ibnu Taymiyya, Ibnu Taymiyya yana faɗa, gashi na fitar da abubuwan a cikin littafin malaman guda dama, matsalan kuma kwa karatu. Yaqulu Ibnu Taymiyya, Ibnu Taymiyya yana faɗa fi majmu'i fatawihi, a cikin majmu'un fatawarsa, mujalladi na 8, shafi na 182 daidai, ya ce tanaza'u fil awwali, sun yi jayayya akan kasancewa. Al-awwal a nan yani at-takwin, shine ma'anan shi inji Ibnu Taymiyya. Sun malamai sun yi jayayya akan abin da ya shafi at-takwin, shine kun fa yakunu. Hal huwa kitabun haqiqi, shin wannan magana ce ta haƙiƙa, am huwa ibaratun anil iqtidari, ko kuma a'a wata fassara ce wacce ta shafi ƙaddaran Allah, wa sur'atut takwini bil qudra, kasancewar abu cikin gaggawa amma fa bil qudrati, da qudra da ikon Allah, ba da ikon wani ba. Sai ce wal awwalu, amma na farko, huwal mashahuri, shine wanda ya fi shahara indal muntasibina ila sunna, zuwa wanda suke jingina kansu zuwa ga sunna. Mene kenan? Shine akwai bayin Allah da Allah ke bance su da attakawin. Wannan maganar waye? Maganar Ibn Taymiyyah. Saboda haka idan Shehu Tijjani ya hakaito wannan magana ta Sidi Abdul Qadir Jilani, Ibn Taymiyyah ma akan ta ya tafi. Eh, ba kwa karatu ne ku. Eh, lalle akwai bayin Allah da Allah ke ara musu kalmar takwin, kasance kuma sai ya kasance. Ba kwa karatu ne. Har yau wa hadha Ibn Taymiyyah, wannan fa shine Ibn Taymiyyah, yuqirru bi nafsihi, yana tabbatarwa da kansa Ibn Taymiyyah, anna Allah subhanahu wata'ala, lalle Allah madaukakin sarki, yumalliku li ba'di ibadihi, yana mallaka ma waɗansu daga cikin bayinsa kalimatat takawin, kalman kasance. Qala fi majmu'i fatawihi, Ibn Taymiyyah ya faɗa a cikin littafinsa Majmu'ul Fatawa, mujalladi na 4, shafi na 374 daidai, wa qad ja'a fil asari, Ibn Taymiyyah ya ce ya zo a cikin asar, ya zo a cikin asar, akwai asar, akwai nasar, sannan akwai alhadisu. To ya zo a cikin asar, ya ibadi, an gane ko? Ya abdi, Allah yake cewa ya kai bawa na, ma'ana ya zo a cikin hadisul qudsi kenan. An fahimta ko? Ya abdi, ya kai bawa na, ana aqulu li shay'in, ni nakan iya faɗa ma abu kun ya kasance, fa ya kunu, sai abin ya kasance. Wannan a hadisul qudsi wa ya kawo wannan? Ibnu Taymiya. A ina? A cikin littafin sa Majmu'ul Fatawa. Shi Ibnu Taymiya korewa yake ko tabbatarwa yake? Ibnu Taymiya na tabbatar da cewa a cikin bayan Allah akwai wanda Allah ke ba su kalmar takawinu, su ce ma abu ya kasance kuma abin ya kasance, amma da izinin Allah. Shi yasa ko Shehu Ibrahim zaka ji ba ya ce ni nake da ita ba, cewa ya kad kassani, ai kad kassani Allahu bil ilmi wat tasrifi. Haƙiƙa Allah ya keɓance ni da ilimi da kuma juya abubuwa. Wa ya keɓance shi? Allah. Kaga ashe ba shi ke da kalmar takwin din ba. In qultu kun yakun, da izinin Allah in nace abu ya kasance sai ya kasance, bila taswifi, ba sai an jima ba, babu saufa, ba wala saufa yu'tika rabbuka fatarda, a'a babu wannan, yanzu yanzu kawai, amma da wa na samu? Da izinin Allah. An fahimce ni ko? To shine Ibn Taymiya ya kawo, ya ce Allah ya faɗa a cikin hadisul qudsi, ya abdi, ya kai bawa na, ana aqulu li shay'i, ni nake faɗa wa abu kun kasance, fa ya kuni, sai kaga abin ya kasance. A ɗi'ini, ka yi mun biyayya, aji aluka, ni kuma zan sanya ka, taqulu li shay'i, ka ce ma abu kun kasance, fa ya kuni, sai abin ya kasance. Ashe abin da ake muradi hujja ita ce kawai biyayya ga Allah. Idan ka zama mai biyayya ga Allah, zaka iya kai matakin da in ka ce ma abu ya kasance, da izinin Allah zai kasance. Ai ba wani abu ba ne, ba makami ba ne na Allah, ba sifa ba ne na Allah, ba ɗaukan wani ɓangare ba ne daga cikin tanfiz na Allah, infazul umur na Allah. An fahimta ko? Makami ne in ka kai a wurin Allah, zaka ce Allah yayi abu, yanzu nan Allah zai yi. Ai ita kalmatu takawini kalma ce ta kawai amsa ijabarka in kana da isa da makami a wurin Allah subhanahu wata'ala. Sannan in ka duba cikin Majmu'ul Fatawa, mujalladi na 10, shafi na 493, zaka ga abin da Ibn Taymiyyah yake faɗa: wa alamatu fana'i iradatika bi fi'ilillah, alaman ƙarewar nufin aikinka bi fi'ilillahi, da aikin Allah, annaka la turidu muradan qaddu. In kana bauta ma Allah, ba wani abu kake nufi ba, kai kana yi dan shi ne. In dai aikinka ana so a tabbatar da ƙararre ne a cikin Allah, aikinka kana yi dan Allah, to ya zama aikinka kana yi ne kawai dan Allah, ba dan a biya ka ba. Fala yakul laka garadun, kar ya zama a aikin da kake yi dan Allah kana da wata manufa. Wala taqiblaka hajatun, kar ya zama kana da wata buƙata. Kamar mu mun faɗa, mu muna yin ibada ne ba dan Allah ya biya mu, saboda ya cancanta a yi masa, ba dan a biya mu ba. Yau ko mai gida kake da shi, da ka rinka mai aiki dan ya biya ka, da kai mai dan Allah dan ya cancanta, sai ya fi son ka akan kana yi mai ne dan ya cancanta, ba dan ya biya ka ba. To mu irin ibadar mu sufaye muna yi ne saboda Allah. Allah ya cancanci mu bauta masa, ba dan ya biya mu ba. An fahimta ko? Wala maramun, ko kuma wani abun nema, ko wani buƙata, ko wani abun nema. An fahimta ko? Li'annaka, domin kai, la turidu ma'a iradatillahi siwaha, baka nufi tare da Allah, tare da iradan Allah, wani abun, wani Allah, wani Allah. An fahimta ko? Bal yajri fi'luhu fika, aikin Allah zai kasance a cikin ka, kana yi ne dan shi. To idan ka kai wannan makamin, inji Ibnu Taymiya, kana yi ne ba dan Allah ya biya ka ba, ka zama kana yin aikin dan Allah. Ibnu Taymiya ya ce zaka kai wani makami, fatakunu anta iradatullah, sai ya zama kai ne Allah yake nufi. Ba maimakon kai ka nufi Allah, sai ya zama Allah kai yake nufi. Wannan fa maganar Ibnu Taymiya ce. Hadha qawlu Ibnu Taymiya, hadha kalamu Ibnu Taymiya. Wannan maganar Ibnu Taymiya ne. Maimakon kai ka zama muradin ka Allah, saboda kana yi ba dan ya biya ka ba, shi sai Allah kuma ya ce to wannan bawan nawa, ni duk abin da yake so zan mai, zan mai. Allah ya zama iradarka kenan. Wa fi'luhu, Allah ya zama menene? Shi ke tsayuwa da aikinka. An fahimta ko? Sakinal jawarihi, sai ya zama Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da natsuwa a dukkanin gaban wannan bawan. Mutmi'ina aljanani, zuciyarka za ta zama ta natsu, zuciyarka za ta zama menene? Ta mashruhas sadari, kirjinka a yalwace, munawwaral wajhi, sai fuskanka ya zama yana da haske, amiral baɗini, cikinka ya zama daidaitacce, ganiyan anil ashiya, Sai ka zama ka ainihin wadatu daga dukkan komai na duniya, bi kaliki ha ga mahaliccinta. Taqallubuka yuridu taqallabaka yadul qudra, sai hannun kudura ya rinka juya ka. Hannun Allah kenan na kudura. Taqallabaka yadul qudra, hannun kudura na Allah ya rinka juya ka. Wa yad'uka lisanul azali, sai halcan azal ya rinka kiranka. Wa yu'allimuka rabbul mulki, ubangijin mulki sai ya zama shine malaminka. Wa kenan? Allah. Wannan ba duk maganganun Ibn Taymiyyah ne. Wa yaksuka nuran minhu, sai Allah ya tufatar da kai haske daga gare shi, wal hulal, da kayan ado. Wa yunziluka manazila man salafa min ulil ilmi, sai Allah ya aje ka ya saukar da kai manazila, a masabkai, a mazauni, man salafa, wanda suka wuce, min ulil ilmi, daga cikin mabota ilimi, al'awwal, na farko. Fatakunu munkasiran abada, sai ka kasance mai yalwace, komai ya kare a gabanka, komai ya zama gashi nan yalwatacce a gabanka har abada. Fala tasbutu fi ka sha'awa, sha'awa ba za ta tabbata a cikinka ba, wala iradatun, ballantana nufin wani abu. Fatafna, daga nan sai ka kare an akalaqil bashariya, ya zama ɗabi'a irin ta mutuntaka ma babu ita a gare ka, ka fita daga cikin ɗabi'a irin ta mutane. An fahimta ko? Fal yaqbal baɗinuka baɗinaka, an ga fal yaqbal baɗinaka, Allah ya riga ya karɓa cikinka, baɗininka ya samu ƙabuli a wurin Allah. Sakinan, sai ya zama yana mai natsuwa. An gane ko? Yana mai natsuwa, sai ya ji baya kuma buƙatan gaira iradatillah, duk abin da ba na Allah ba. Sai Ibn Taymiya ce fa ina idin, a wannan lokacin, yudafu ilayka takawin, sai a jingina maka takawin. In ji Ibn Taymiya, daga wannan lokacin sai ka kai makamin in ka ce Allah yayi abu, take yanke zai yi. To kaji makamin da ake bi ma a samu kumfa ya kunu. Wannan makamin ku da Shehu Ibrahim da Shehu Tijjani duk sun wuce shi. Ku ne ba ku san makamin ba, ballantana ku iso, ballantana har ma a cikin ku a samu wanda suka kai wannan makamin. An fahimta ko? Ku ne ba ku kai ba, malaman ku ba su kai ba, amma Ibn Taymiyyah ya faɗa. Yanzu wannan makamai ne da ake bi har a zo makamin da in ka ce Allah ya yi yanzu nan Allah zai yi. Wani makami ne na biyayya ga Allah, ba wani abu ba ne na danganta kai da Allah, hasha wa kalla. An fahimta ko? To Ibn Taymiyyah ce fa ina izin, a wannan lokacin in ka kawo wannan makamin, to insha Allah yudabu ilayka takawin, sai a ainihin jingina maka kalmar takawin, sai ya zama duk abin da kace take yanki Allah ke wa karqul adati, har ma ka rinka yin wasu abubuwa na ban mamaki, ba tsafi ba ne, abubuwa ne na ban mamaki zaka rinka yin su. Fayura zalika minka, sai a rinka ganin wannan abin daga gare ka, fi zahiril aqali, a kuma zahirin hankali, wal hukumu, da kuma ainihin yanke hukunci, wa huwa fi'ilullah, amma wal hukum, a hukunce, wa huwa fi'ilullah tabaraka wa ta'ala haqqan fil ilmi. Wannan hukuncin Allah ne hakika a ilmance, ba wani abu ba ne. Allah ne ya kaddara maka wannan abubuwan da ke tare da kai. An fahimta ko? Ah, to wannan ya tabbata Annabi na Taymiyya. Lallai Ibn Taymiyya yana daga cikin mimman yaqul, wanda suke cewa bi anna Allah, lalle Allah, yumalliku, yakan iya mallakawa, ba'da salihina kalmatat takwin. Allah ya mallaka, yake yumalliku, yana mallaka ma ba'da salihina, wasu shashin mutanen ƙwarai, kalimatat takwin, kalman kasance sai ta kasance. Ibn Taymiya ya tabbatar da wannan. An fahimta ko? Wa qad istakdama annabi, kuma annabi yi amfani da bi kalmati kun. Annabi ma yayi, ku buɗe kunnen ku kuji. Ba kwa karatu ne, Habibu Gusau, Lawal Tramol, gashi ku ji. Annabi yayi amfani da kalmar kun fa kun da kuka ce ba mai amfani da ita sai Allah. Ga Ibn Taymiyyah ma ya ce bayan Allah suna amfani da ita. To gashi zan ƙara muku karatu. Kama akrajahu Muslimun fi sahihi, Imam Muslim ya fitar a cikin sahihunsa. Idan ka duba hadisi na 2769 zaka gani. Hakan nan Ahmad ya fitar a cikin musnadinsa. An gane ko? Yace fa bainama hum kazalika, yayin nan sahabbai suna wani hali, fi Tabuka, an ji yaƙin Tabuka. Ra'a, sai ya ga rajulan, wani mutumi, mubayyidan, mai farin fuska, ya zuli bihi sarabu, kawalwalniya yana gushewa gashi. An fahimta ko? Faqala Rasulullah, sai manzo Allah ya ce kun aba kai sama, kasance ka zama aba kai sama. Fa iza huwa Abu Kai Sama al-Ansari, sai ga mutumin ko ya zama Abu Kai Sama al-Ansari. Annabi ya ce mai kun, kuma ba shi ba ne fa. Annabi ya ce mai ya zama wancan, kuma ya zama.
Da izinin Allah. To ka duba wannan, Imam al-Bukhari ya rawaito sa da Imam Ahmad ya rawaito a cikin Musnad nasa. Hakan nan in ka duba cikin Mustadrak na Imam al-Hakim, hadisi na 4200 da ainihin 41 zaka gani. An fahimta ko? Daga Abdurrahman bin Abi Bakar Siddiq radiyallahu anhu ma kala ya ce kana fulanu, wani ya kasance yajlisu ila nabi, yana zaune zuwa manzo Allah, fa iza takallama annabi, idan annabi ya magana bi shay'in da wani abu, ikhtalaja wajhuhu, sai ga yana dan ya mutsa fuska, sai ya rinka ya mutsa fuska. An fahimta? Fa qala lahu annabi, sai annabi ya ce masa kun kazalika, kasance ka zama haka. Shikenan sai fuskar shi ta zama a yamutse. Annabi bai amfani da kun ba, kuma ya kasance ko bai kasance ba? Kwa karatu, ku je ku yi karatu. Falam yazali yaktaliju hatta mata. Wallahi bai gushe ba, haka yake ya fuskar shi a yamutse har ya mutu. Annabi ya ce kun kuma kana, kuma ya kasance yanzu yanzu. Wannan hadisi Hakim ya faɗa a cikin sahihin sa, ya ce haza hadisu sahihul isnadi. Wannan hadisi ne mai ingantaccen isnadi. Saboda haka Lawal Taramul, wallahi ku koma makaranta. Ba kwa karatu ne? Eh, ba kwa karatu ne. Habibu Gusau, ka koma makaranta, ba kwa karatu. To wannan shafa kanku kenan insha Allah duk abin da kuka fito. Sannan ina nan zuwa nima zan yi karatu akan maganan da kake, Habibu Gusau, akan sallar Shehu Tijjani da yake cewa taraktu takbir wa tahlila fi salati ma ada takbiratul ihrami ko? Shehu Tijjani ya ce na bar karatu a cikin sallah, na bar yin tasbihi a cikin sallah, kawai sai dai kabbaran harama. Jahilai ba kwa fahimtan karatu. To wannan ma wata magana ce mai zurfi. Idan kana bin liman zaka yi, idan kana bin liman ai ba za ka yi takbiratul ihram kawai za ka yi. In baka yi tasbihi ba, baka yi karatu ba, sallan ka ta yi. Abin da Shehu lokaci a domin a ƙarshen rayuwar Shehu Tijjani ya zo ya daina yin limanci, sai ya zama shi ake ja. To akwai maganganu na sufa, in kun ji ku je ɗaukan kanku kuna wa yaɗa abubuwa. Subhanallah. To saboda haka sai an jima.